Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma a safiyar yau Alhamis kai tsaye. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke tafiya, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya shigo, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
To masu kallon mu, a yau bako ne kuma ba bako ba, wanda koyaushe muna tare da shi a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida daban-daban, wanda yake ba da gudumawa a cikin wato bangarori da yawa. Mai sharhi ne kan al'amuran tattalin arziki, tsaro da ma harkar al'amuran ƙasashen duniya, wato Alhaji Hassan Sardauna. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhaji Umar da Barkanmu da safiya.
Barka da zuwa.
To masha Allah.
Yawa.
Yawa. To kamar yadda masu kallo ke ganin wannan maudu'i akan akwatunan talabijin ɗinku, watakila ka samu labarin ko kana sane dai da maudu'in da za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan yaƙi na ƙasar Rasha da Ukraine, yadda zai shafi tattalin arzikin duniya, musamman ma Afirka da ake ta magana. Amma farko, yawa-yawan mutane ba su ma fahimci har yanzu menene dalilin da ya haddasa wannan yaƙi ba.
Gaskiya ne. To Malam Umar, barkanmu da asuba. Ita ƙasar Rasha wata ƙasa ce da take gabashin duniyar Turai, wato wanda ake cewa ƙasashen Turai ta gabas, Eastern Europe.
Eastern Europe.
Tana cikin tsohuwar daular ƙasar Soviet, wato Union of Soviet Socialist Republic. Wannan Union of Socialist Republic, wato Soviet, ta balbalce ne ko kuma ta karye ne a 1990 zuwa 91 a lokacin shugaba na ƙasar, wato Gorbachev. Ita wannan Soviet din ta ƙunshi ƙasashe 15 A wannan lokacin.
A wancan lokacin.
To wannan ƙasashe 15 din akwai irin su ita kanta Rasha, ita kanta Ukraine, su Moldovia, su Armenia, su Tajikistan, su Kazakhstan, irin wa'annan ƙasashen da ka sani, su A'a.
Afghanistan.
Kaji ana nan nan.
A'a, to ba Afghanistan. To amma abin da yake akwai shine a ita Afghanistan da su Pakistan da su India da makamantansu, wannan Asiya ne.
Asiya ce.
Yawa. To wannan ƙasashen sai ya zamanto dunkulallu ne. To amma tsarin makisanci suke yi, wato kwaminisanci. A wannan lokacin, kamar yanzu na yadda Hajiya Fatima take da katuwar motar nan, to ba nata ba. Idan ta zo ta ajiye motar ta, za ta bar makullan a ciki. Idan ka fito kai ma haikata da mota kawai ka ja ka tafi.
Na gwamnati ne.
Na gwamnati ne. Daidai da sai da mai sai da shayi, idan yana sai da shayinsa, duk gwamnati ne ke biyansa. Duk abin da ake kawowa gwamnati ne. Ita kuma America, ka san yar jari hujja ce, wato abin da ake cewa capitalism, wannan take kwaikwaya tun wannan lokacin. To sai ya zamanto aka shiga abin da ake cewa cacar baka, irin wanda Bature yake cewa Cold War, a shekarun baya, tun bayan yaƙin duniya na biyu, tsakanin ita America da Soviet. A ita America ai dunkulallun ƙasashe ne guda 50.
Eh, haka.
Shine United States of America ko?
Haka.
Yawwa. To ita kuma a wancan lokacin guda 15 ne, sai dai akwai makama kan haɗin ƙasa.
Ƙasa.
Yawa. To sai ya zamanto ana ta wannan cacan bakin na ganin mamayar zamani, wato post slavery ne ai. Kamar wancan Asalin na bautar bayin, aka zo aka ce ana yin colonization na Turawa, irin mulkin mallaka.
An wuce wancan bautar bayi.
To wani wannan ma wani mulkin mallaka ne, amma a dabarance. To kowanne ma'ana yana ƙoƙarin ƙirƙiro abokan hulɗa da tarayya da ma'amala na duniya. Yawa. To sai ya zamanto a lokacin da ake wannan cacan bakin, ana ta kera makamai masu haɗari a al'umman duniya, duk sassan guda biyu, da ita American da Soviet din.
To sai dai ita inda Soviet ta yi rashin me ake cewa, rashin gamo, sai zamanto ta kawai natsu akan kimiyya da fasaha. To America sai ta ƙara da tattalin arziki, economy kenan. To lokacin da aka zo 1990, sai zamanto nauyin ɗaukan kome ya koma abinda Bature yake cewa central government, wato gwamnatin ƙasa kenan, tsakiya. To wanda kuma ita ba za ta iya ba. Na gaya maka, daidai da mota, in kaga mutum da mota a yankin Soviet lokacin, ba motarsa ba ce.
Ta gwamnati.
Ajewa za ki yi kawai in zo in ɗauka, ajewa za ka yi shi, ita ta zo ta ɗauka, irin abin da ya shafi wa'annan abubuwan duka.
Komai na gwamnati.
Komai.
To sai ya zamanto abin ya nauyi, sai kowane ƙasa ake tunanin a bata yancinta domin talauci ya shigo su. To saboda haka sai aka sake su. To amma a makaman kare dangi da ake cewa nukiliya, dukkansu mafi yawa suna cikin ƙasar Rasha ne, Moscow kenan, inda babban birnin ƙasar Rasha take yau, Moscow. To su nan yankin Rashan ita take da masu yawa, mai bi mata dama ita ce Ukraine, but amma masu ilimin da kome da shauransu sun fi yawa cikin Rashan. To da aka yi wannan, sai Rasha ta koma sai ta zama irin kamar a ce me ake cewa dan bora.
Oh, to.
Irin ta zamanto ba ta da abokan hulɗa masu yawa a duniya, wa'in irin ƙasashen su China ne, su Korea ɗin nan, su tsohuwar Jamus ta gabas da makamantansu. Da haɗuwanta wannan Rasha shi Soviet, shi yasa aka raba. Da ka san Jamus a rabe take, har babban birninta akwai Germany East, Germany West, wato Jamus ta gabas da ta yamma.
West, East, Yamma.
Ita ta yamman ita take tarayya daga yankin ƙasashen America da sauran Turai wanda suke da ra'ayin wancan. To akwai wata ƙungiya da suke cewa ƙungiyar NATO, wadda kusan ita ce America ita ce uwa makarɓe mama kenan ko?
Mama, eh.
Yawa. To ita kuma lokacin wa'annan Soviet suna da wata abin da suke cewa Warsaw, su kuma alliance ɗinsu kenan, irin duk waɗanda suke tarayya da su, to suna wancan ƙungiyar. To da ƙasar ta Soviet ta rushe, wancan ƙungiyar sai ta kasance ba ta da wani tasiri. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka kirkiro wannan abu, ƙungiyar ƙasashen Turai, wato European Union. A san tana nan har yanzu.
EU.
To kuma duk wanda yake yin don kana ɓangaren Rasha, ma'ana tarayya da Rasha a cikin harkokin manufofin gwamnati, still kana cikin European Union. Haka ma wancan ɓangaren. To ita Ukraine ita tana son bayan ma tana union ɗin, ta bar kacokan ƙungiyar, ta shiga wancan ƙungiyar na NATO, ka wancan America, ta zama babbar 'yar kawar lelen America.
NATO,
Ita kuma sai ya zamanto ita Rasha wannan barazana ne a wurinta.
To yawa, ta ina ya zama barazana?
Yawa, ta harkan tsaro da kuma siyasar duniya. Domin a baya an yi wata ƙasa, har yanzu tana nan, ba wai ina cewa wai a, amma an samu tasgaro domin a wancan lokacin so abinda Soviet take yi ta manufofin mulkinta ita ce Cuba, kuma ita makwabciyar America ce, kamar kai ne nan da Niger. To da haka aka yi wannan zaman. To sai ya zamanto duk ita kwaminisanci take yi. Saboda haka sai ya zamanto America ba ta cikin kwanciyar hankali. A cikin irin a yadda zan yi in fahimtar da kai, misali mata da miji ne ake yin gaddami, a yi Rasha kaza, a yi Rasha ta yi bata kyauta ba, America ita ta fi kyauta. Sai macen ta ɗauki ɓangaren America, tunda ka san ai ita ce karan farautar duniya, ita ce 'yan sandan duniya. Duk abin da za a faɗa, matuƙar ba ita ta faɗa ba, to komai bai yi daidai ba. To me zai faru? Da daddaren bayan an gama hirar, shi mai gidan sai ya gane cewar wannan bata san abin da ya sani ba, sai ya yi banza da ita, sai ya cikin kicin. Da ya je kicin sai ya ɗauko wuka balati mai kyau, sai ya shigo da ita ɗaki. Sai ta ce, "A Alhaji, ya haka?" Ya ce, "A menene?" Ce, "Na ganka da wuka ne." Ya ce, "Yi, to me za ka yi da wuka?" Ya ce, "To ina ruwanki? Zaɓi na ne, nan kuma gidana ne." Ce to. Ta shiga ta yi wanka, ta dawo za ta kwanta.
Ga dai wuƙa.
Ta ga Alhaji ya ɗauko wuka, ya ɗaga filo, ya ɗora kan wuka. Misali.
Eh, a ƙarƙashin fulo, eh.
Ta rasa abin da za a yi. "Mai gida, me za ka yi da wuka?" Ce, "Ina ruwanki? Wannan gidana ne kuma ɗaki na ne, zaɓi na ne. Kai kwanta ki kwanta, an ba ki kwanta ba ke kaza, amma dai wuka ga ta." Ta kwanta ta yi shiru kamar har zuwa irin 12 na dare, sai ta buɗe ido, sai ta ga mai gida idonsa car.
An samu matsala.
Kin ga ko an samu matsala, domin kin ga ba ranar bacci kenan.
Babu bacci.
To sai ta bugawa mahaifinta, ga fa mai gidanta fa kaza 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 kaza. Sai ce to aba kaza kaza, eh baba, gaskiya ne, me ya faru? Zai ce ba komai. To ai ka hana iyalinka bacci, jininta a kumba yake. Ya ce eh wallahi, ai ni ne America, ita ce Rasha. Ka gane ƙaramin, ka gane misalin? Mutum ne ya zo ya ajiye wuka a ƙarƙashin filonsa, ka irin ka gani abin da baka taba gani ba. Kai da kake kwance kusa da shi za ka yi bacci? To abin da aka yi wa Rasha kenan a tattalin arziki da tsaro. Suna da wani yanki da suke cewa Black Sea. Shi wannan Black Sea din, a daga nan wurin Rasha za ta iya kai wa kowace ƙasa a duniya hari a ƙasa da minti 30.
Ba sai ta ari ƙasar wata ƙasa.
A wannan tekun. Kuma za ta iya ketawa a lokaci guda ta bulla Atlanti ko da tekun Atlanti da tekun Pacific. To kuma kaga kowa kenan tana da damar ta kai ga kowace ƙasa a duniya a dan yadda take so. To sai ya zamanto kuma a wannan tsarin yankin akwai Belarus, nan ne ta shimfiɗa bututunta na gas. A kashi 80 na bisa ɗarin gas da ake amfani da shi a yankin ƙasashen Turai 39 nan, Rasha ta ke badawa.
Kashi 80.
Kashi 80. To har ma akwai wani tsarin da aka yi yanzu, dama za ta kai ta yi wani kamar depot na babbar gas na ta a duniyar Turai a ƙasar Jamus, wadda wanda ta fi shafa a yi wannan harkan, Jamus na gaba da kowace ƙasa. To sai ya zamanto duk wannan barazanar da kake ji ana cewa ba za a sayi gas ɗinta ba, ba za a sayi fetur ɗinta ba. A yi nan majalisar dokokin Amerika ta ce ta ba da doka a daina sayan fetur da iskar gas na A kafin wannan a ita fadar White House cewa ta ce sam.
Amma daina ma Oh, bata amince.
Amma zuwa jiya ko shekaran jiya ne ta yarda a dakatar. Amma ina son ka gane cewar idan ka kalli Rasha da kyau, irin Rasha kamar ta ba kama ba ne, ta riga ta shirya wa duk wannan abubuwan da suke faruwa.
To duk takunkumin
duk wani takunkumi ai ƙarya ce. Ai takunkumin za ta yi tasiri a kowane ɓangare na duniya, amma ita ba za ta kare Rashan ba. Ita ma mai sa takunkumin, ita ma za ta taba shi ta. Domin a to ni ne nake da abin da kake buƙata, sai ka ce ka daina saya, ko za ka koma sayan wasu wurare. So sannan kuma ni ɗin nan da nake da shi, ko a duniya ni ne na uku a samar da gangan man fetur a duniya. Tana fidda wajen ganga miliyan 5 a kowace rana. Kuma sauran ƙasashen ai akwai wanda ba su daina ba, kuma in sun daina ina za su samu man? Idan kana maganar iskar gas, Qatar tana badawa da yawa. To amma nawa take bawa Turai? Ba ta ba da kashin da ya kai 15 ko ya fi 15. To kuma ita ƙasashen Turai sun raja a yau a duniyar iskar gas ne kawai. Kai ma din ta shafe ka ai. Tun kamar wata 7 ko 9 da suka wuce, gas ta yi tashin gauron zaɓe a duniya. Ba Najeriya ba ne kawai. Wannan shine kila mutane ba sani ba. Kuma wannan shiri ne na Rasha. Kana cewa bata san abin da take yi ba. Rashin nan da kake faɗi ta fi kowace ƙasa yawan nukiliya.
Har Amurka?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ka faɗi duk ka tambaye wanda zaka tambaya. Sannan ta fi kowace ƙasa irin a nukiliyan, ƙarfin nukiliya na kowace ƙasa. Sannan abin da nake so ka gane shine irin shi ita Rasha ta kai wani jalli da take tunanin in ba Rasha rayuwar duniya ba ta da unhwani. In ba za a yi mu'amala da Rasha ba, mu'amala a duniya ba ta da tasiri. Idan za a yi walwala a duniya, matukar Rasha ba ta nan, to walwala ba ta zama tana da unhwani gare mu ba. Idan irin wannan abubuwan jerin shi shugaban kasan ya lissafa sun kai 10. Kuma abin da kake gani, kaga akwai lokacin da mutum zai kai wani shekaru, in ba Allah ne ya kiyaye ba, tunaninsa baya yi daidai da mutane. A Rasha da kake ganin shugaban kasan, wannan shine karansa na kusan uku ko huɗu yana shugabancin Rasha. Saboda sanin abin da yake ya yi, dan KGB ne, ya fi ka sanin Najeriya dan ya zauna Najeriya.
Shi
Putin ya zauna a matsayin To ai dan KGB ne.
leƙen asiri.
Saboda haka ya zauna a matsayin abin da kuke cewa attaché na tsaro. To irin waɗannan wuraren da ya zauna a yanzu ma ana gaya maka shi wa yake da suna Putin da kake gani, ba a wasu tarurruka ko wani abubuwa wani lokaci ba Putin ba ne. Ya wannan kuwa.
Makwafinsa ne.
Yawa, saboda irin ya shirya matsari irin nasu. Kuma ina son ka san da cewar a duk mutumin da ya kalli tsarin bai ɗauka zuwa yanzu an kai mara Ukraine hari ba.
Yana ɗaukan cewar nan da wata 2 ko 3 za a ci gaba da a'a, ana cikin wannan, cikin kwana 3 sai ya canza kama. Kuma a nan ne wani zai ma ƙarya yana cewa ai Rashawa suna ta asaran sojoji, ya an zo in mamaye garin ku, na fi ku ƙarfi, na fi ku komai, wani turjiya za ku yi?
Babu.
Ita kanta makamashin headquarter nukiliya ta Ukraine sun anshe.
Ukraine. Sun anshe.
Ga yamin abin da Sun detonating ɗinta.
Ba su iya harbawa.
Kana gane bambancin da ƙasar Poland ta ce gashi ta yi tayin duk jiragen yakinta na duniya a baiwa NATO ta karɓa, America ta karɓa, ta je ta ajiye a sansaninta na Jamus. Me America ta ce? Ta ce a'a, ai ana buƙatar duniya har yanzu. Edwin shi ko a tsare-tsarensa a shirye yake, irin ya yi kunan nan ya baki, bai tsoron kuna shi ba, in duk wanda ya fahimce shi akwai wannan tunanin.
To amma wannan rikici za mu iya cewa a taƙaice za a ce Rasha ta fi Ukraine gaskiya ne, ko kuwa dai waɗannan su da aka mamaye su ake ta zubar da jininsu su ne na ga duniya ta fi tausayawa su, kamar su suka fi gaskiya, ko ya abin yake?
To dama ana yin magana ne don gaskiya a nan wurin. Ai akwai, ya kamata akwai adalci ko haka duniya take tafiya.
Haka ne.
Amma yanzu kai ba gane cewar kai ba ka da gata a duniya ba a dalilin faɗan Ukraine. Dan Afirka da ko ire-iren jinsin duniya da suke cewa third world, wasu mutane ne a wa'annan mutanen.
Lalle.
Mutanen da duk zamanin da aka yi ana ta kisan gilla tsakanin Libya da Syria da Iraki da irin su Somalia da shauransu, ba wanda yake cewa mutane suna kisan gilla. A nan kasan fa ake Boko Haram za ta samu ko irin abin da ake cewa banditry ɗin nan, su share angwanni da ƙauyuka, ba za ka taba jin Amnesty ko wata fuskar duniyar Turai ta fito tana tausaya mana ba, sai ranar da sojoji suka ɗau makamai suna harbe wayannan mutanen, sai a ce a kula da Amnesty, a kula da haƙƙin ɗan adam. To a yau ana magana cewar Rasha, to ai ma daga sharhi da kake kallo ko a irin su BBC ko su CNN ko su Al Jazeera, wasu suna kamar akwai sharhin da na ga wani yana faɗi cewar su fa suna karɓan waɗannan mutane ne domin farare ne masu idanuwa irin mai ruwa kaza, mai masu gashi iri kaza, yan uwansu wanda za su iya zama makwabtansu, ba kamar ɗan Siriya ba ko ɗan Iraki.
Balle baƙar fata kuma.
Kai dama baka ji da an je ma sai an dakatar da mutane ba akan iyakoki na Hungary da mai take da suna?
Romania.
Da Romania da ita Poland ne ko? Inda yawa.
Poland, Poland, eh.
To sai an tsallaka, sai an zo kun tsaya a ce kai ku yi haka nan wurin. Su Fatima su ne farare, mu kuma sai yan Allah abin nan. A wanda suke ta barazana suke zagin ƙasashen su da zammar wai su wayayyu ne, wai su kasansu ba ta yi musu komai ba. Ai sun gane gaskiya inda su masu ganewa ne. Ka san shi al'amarin kamar zaman aji ne. Idan za ka ga mutum malami ya shigo da ya yi karatu bai ɗaya ya ɗauka, wani ko sai ya yi je ya yi me ake cewa
An ta kai.
Sai ya yi tushi.
Ya yi tishi. To wani ko sai in ka yi tishi ma sai an hada da duka. Wannan haka yake.
Sosai kuwa.
Yawa, to abinda muke faɗi shine tattalin arzikin duniya za ta taɓi wannan. Yanzu ba coronavirus aka yi abu duniya ba, yaƙi ne.
Lalle ba.
Amma kai ba gane duniya ta shiga talauci ba.
An jijjiga su.
Ai abin da yake kashe mu ma, mu musamman 'yan Najeriya shine kuma da duniyar Afirka, ba ma yin bincike, kuma ko da mun yi bincike mun gano, ba ma yin amfani da binciken da muka yi. Dalili, kamar na sha faɗi a gidajen talabijin da rediyoyi daban-daban, idan ka yi aiki ka samu maki 70, ka samu abin da Bature yake cewa excellent. To ko da 90 ka samu, in a Najeriya ne, za a yi amfani da 10 ne a zo ana yakanka cewar kai ba mutumin kirki ba ne, kai kaza ne, ko kuma ai an kasa cimma buri. Wanda kuma ita duniya abinda take ƙoƙari a kullum a matsayinka na dan adam shine ka samu, ai ko a lahira in kai musulmi ne ko kirista ne, akwai abin da ake cewa lada da laifi ko.
Da zunubi,
To idan aka abin da littattafan mu ke nuna mana, a ranar kiyama mai shiga aljanna da yawan nauyin aikin lada shi yake Rinjayar wanda ba na to sai ya shiga.
Rinjayar.
In wancan wuta ne ma, shi ma sai ya shiga. To wayannan abubuwan mutane ba sa lissafi da wannan. A duniyan da muke ciki yau, idan kana maganan yadda abin zai shafi Afirka, zai shafi Afirka ne saboda akwai ƙasashen da suke ta'ammali da Amerika fiye da ita Rasha.
Ita su kuma saboda wannan yaƙin ya ɗauki hankalin duniyar Turawa, saboda haka ya kusan kaikaita, za su kaikaita akalar taimakonsu da wasu abubuwa da suke yi da wasu ƙasashe ƙanana na Afirka da duniyar da ke tasowa, sai ya zamanto ku yanzu ta kai ake yi. To kaga dama can ka tsaya ka gane irin kai ba mai maka kuka sai kai, wato kowane tsuntsu da kukan gidansu. To lokacin yayi.
Gaskiya.
Ranka daɗe, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu daga inda muka
je idan muka ɗora To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa a yau safiya Alhamis kenan a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda yake zuwa muku kai tsaye. Kuɗan da aka ce mu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa. To barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, madalla. To yala, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Haji Umar da Hajiya Fatima, barkanmu da.
To Kafin mu tafi hutun, muna ta kana ta koro mana bayanai ta kowane ɓangare da ya shafi yadda dai al'umma za su fahimci yaya wannan yaƙi ya fara, menene siyasar da ke ciki, meye makomar shi wannan yaƙi da ƙasashen duniya ɗin. Anya ko ba ingiza mai kan turuwa za a ce ƙungiyar NATO take yi wa ƙasar Ukraine, wanda kamar za a ce ita ta iza wannan wutar cewa ta bari ko ta shiga cikin wannan yaƙi, alhalin har kawo yanzu da aka shafe kusan wata guda ana lugudan wuta a ƙasar Ukraine, ba mu ga cewa NATO ta fara mayar da martani ga ƙasar Rasha ba? Shin ko ba saki na dafe ƙasar Ukraine take ƙoƙarin yi baya ga wancan ingiza mai kan turuwa da NATO ta yi mata ba?
To, kuturu an ce mai Allah ya la'ance ka, ya ce to na nawa?
Na nawa?
In aka la'ance shi kuma, to me zai dawo? To abin da nake ƙoƙari na ce a nan wurin shine irin ai ita ƙasar Ukraine da aka fara wannan abun ta ɗaga hannu ta ce tana neman a yi abin da ake cewa no fly zone, wato babu wani jirgi da zai wuce sararin samaniyanta. America su yi haka da NATO. Sai aka ce idan aka yi haka kenan mun zama daidai da su, daidai da sakarkaru ne Rasha. Abinda ake ƙoƙari a gama kenan, kai kuma ake rusa ƙasarka, ake kuma kashe al'ummanka. Ɗaya kenan. Na biyu, ya fito ya ce NATO yau dai abin da NATO ta mata shi da shi kankat, ta ce abin da suke yi ba fito za su yi na fito irin yadda Rasha take yi da al'ummar Ukraine ba. Dalilin kuwa faɗin wannan, wancan ba da jiragen da aka ce kaf an ba da jiragen ƙasar Poland da America ta yi amfani da su da NATO wajen rama gayya. To sai ita ƙasar America da ƙungiyar NATO suke ƙoƙarin nuna ma ita fa su fa ba kamannin Rasha suke ba, su suna yin abin ne da hankali wadda har sai an kai Rasha ta gane kuranta Kuma irin ta ji a jika ko kuma sun karya ta. To menene za a yi a karya Rasha yanzu? Rasha ta taɓa karyawa a ƙarƙashin Soviet, kuma ta tashi ta gyara tsarinta a tsaye. Ba muna tare da muna cewa muna tarayya da Rasha ba ne a irin tunaninmu, a'a, sai dai a irin abin da muka fahimta, an daɗe ana mana irin awon igiya a duniya. Ma'ana irin mutane sun tsorata da Amerika da yawa. So ko kana akwai lokacin da in kana zaune tarayya ma da iyalanka a cikin ɗaki, ca kake Amerika tana kallon ka. Sai da ka gane su Osama bin Laden suna iya attacking din Pentagon da su White House, menene, World Trade Center, kuma ba uban da aka yi. Hasali ma kwanan nan kaji abin da Pakistan ta ce fa ita ba baiwar wata ƙasa ba ce. Dalili ko shine tana da nukiliya. Kar ka manta, a duk ƙasashen da suke da nukiliyan, ita America, Rasha, China, Faransa, Ingila da ita India da Pakistan, sai Korea ta Arewa.
Pakistan.
Duk shauran kawai shaci faɗi ake, su wani na da shi, wani bayi da shi, duk wayannan sun yawa.
Jita-jita ne Kawai.
Irin abin da aka yi wa ƙasar Libya, aka tarwatsa ta, tana da ƙasashe kaza, tana da makamai iri kaza, alhali ƙarya ce.
Iran.
Aka yi ma Iraki haka ne. To Iran ɗin ma abin da ake magana tana da shirin nukiliya, tana da daman shirin nukiliya, amma dai ba ta da shi. Ai idan kana da nukiliya daidai guda ɗaya ne, irin ɗan girman wannan ɗan abin hoton nan naku, billahi lazi ba mai maka nunin banza, domin kai hadari ne a kansu. Wancan mutumin da alkama ta kare ko masara, ba sai ka ji yana da atisaye a babban teku ba, sai ka ji ana kiransa ana kai ya kake haka, zo zo a zauna da kai, a je a ko China ko dai a same shi, ko kuma a yi magana irin na zamanin nan naku na Zoom, a yi magana a shirya, sai ka ji ya shiru, an kai mai alkama.
To an ce kamar ita ƙasar Rasha ɗin ta fi samar da, kamar ita ce ƙasa mafi girma a duniya da take samar da alkamar da ake amfani da shi.
Kwarai kuwa. To wai sai aka ce maka wannan kasan ba ta da tattalin arziki. Ka fara fahimtar me nake ƙoƙarin ce ma? Ta shiryawa abin yadda ba mutane ba sa tunani. Ɗaya daga cikin abin da Rasha ta shirya ma a baya, sai ta gane cewar yawan al'umma jari ne, irin abin da Shata yake, yawan mutane su ne kasuwa, ba rumfuna ba, a raba shi da tarin rumfuna. To Rasha sai ta gane al'umma na da tasiri wajen ci gaba na kowace ƙasa. Saboda haka akwai lokacin da daidai irin matanmu na Afirka da na shauran duniya masu zama can, sai aka ce musu in dai za ka haihu to kai ba ɗan ƙasa ba ne, ɗayarka ko ɗanka ya zama ɗan ƙasa, to za a baka wasu kuɗaɗe daloli masu yawa. Irin ƙasar Rasha tana da abin da kuke cewa foreign reserve ɗin nan da kuke fafatawa a dala biliyan 30 da wani abu ne ko, tana da sama da biliyan 600 zuwa 7. Ina son ka gane cewar Rasha nan da kake magana ita take ta uku wajen samar da yawan man fetur na duniya, tana kuma gaba da kowace ƙasa wajen samar da gas a duniya, sannan tana gaba da kowace ƙasa wajen samar da ko noman alkama a duniya.
Fulawa kenan.
Yawa, su dangin biredi ne, su meat pie ɗin nan ne, abin da dai irin su Fatima suka fi sani.
Spaghetti.
Yawa, duk maganan nan da kake gaya mamala, in ka ga spaghetti mai kyau, to alkama irin sassan tsotsanta na Rasha ne aka yi, ko a Ingila ko a wata duniya daban. To kuma duk wannan sai a ce sakariyar ƙasa.
To mu kalli abubuwa guda biyu watakila kafin lokaci ya kure mana. Akwai rediyon Moscow ɗin nan wanda za a iya cewa tun daga rushewar Tarayyar Soviet ya kamar sai ya kwanta. Akwai yiwuwar cewa an bar Rasha a baya saboda rashin irin wannan yaƙi na farfaganda na baka wanda kake nuna cewa Amurka ta sha gabanta irin wannan.
To alhamdulillah, rediyo yanzu kusan ba da amfani a duniya yadda ake duniyar take tafiya. Ba wai ba da amfani ba, amma irin tasirinsa yanzu an canza musu salo ta wani abu. Ai duk ku ne social media, ku ne waye da sauransu.
Canza masa Salo.
To misali ka ɗauki ƙasar Sin, ai ita da kanta ta yi tsarin networking ɗin ƙasar ta locally, ta yi duk abin da za a yi na economy locally. To yanzu da aka ce an daɗe menene na dalar Rasha, sai ta koma tana amfani da Sin. Ita kuma Sin ta ma baka da yadda za ka yi da ita. Kawarta ce kuma dole ne a duniyar yau dole ka ci kasuwa da Sin.
Irin dole ne cin kasuwa da maki, kana so ba ka so. To sai haka China ta kai matsayi.
Haka China
To kuma duk abin da ake yi, abin da yake gidan ƙaura ne ke gidan goje. Tarayya su ɗaya ne da ita da Rashan. To sai aka ce maka a yau akwai abin da yake sai ka me yake da suna, sai ka ji a idan kana maganar propagandar rediyo ne, ita China tana da irin wannan rediyon ne. Masu yin karatun China, saboda ka gane irin su suna tare da duniyar ƙoƙarin ci gabanta ta danna kowane irin tunanin wani dan China ke koyon karatu na Hausa ya iya jena labaran duniya ƙarfe 7 irin, amma dole sai an yi da su. Ina son ka fahimci maganar da ake faɗi. Ita America da England, duk waɗanda suka daɗe, in ka cire irin su wannan Stephen Lucas, waye ne baturen da ka saba sanin yana yin karatun? Sai su Barbagis. Su ɗin ma yau kamar ɗan shekara 30 ya san shi ne. Dan shekara 30 ma Stephen Lucas ɗin, mutum nawa ya san lokacin da yake yawa na America, mutum nawa suka san cewar irin bature ne?
Tsohon shugaban sashen
In ma ya
in ka ji muryarsa sai ka ɗauka ɗan Kano, ɗan
yawa. To wannan irin, to duk wannan abun akwai ranar da ta yi, amma ranar shine ya mamaye mu a yanzu, kuma sai salo ya canza. Domin bayan da hakan sai Rasha ta ce a'a, shekara kamar 6 ko 10 da suka wuce sai ta kirkiro wani Russian African Summit, sai ta ɗora China, ita ma China tana da China African Forum. Sai kuma suka ɗora Japan, ita ma Japan yanzu tana da Japan African waye-waye.
Duk dai kawance ne.
Shekara ana yin su, wanda kuma wannan yana ba da daman taɓo mutanen da dama ba ma mu'amala da su. Misali, a yanzu in ka lura, China tana yawan kwangila a ƙasashen Afirka da duniya masu tasowa.
Fiye da da.
To kafin wannan sai suka yi wani ƙungiya da suke cewa Brexit, da take BRICS, da take nufin Brazil, Russia, India, China, South Africa. Wayannan ƙasashen guda biyar, duk yadda ka kai da kinsu, yanzu suna tashi a duniyar yau.
Tattalin arziki.
Yawa. To sai suka ƙara dawowa, da suka tabbatar sun yi wannan, sai suka fara kafa irin Afirka da Rasha, Afirka da China, Afirka da Japan, suna ba da wasu 'yan gudunmuwa wanda dama ita America kawai take wannan ƙaryar, da kuma irin kila Birtaniya, Ingila kenan, da makamantansu. Ita kuma dama ai Faransa babba da jaka ce, irin kashin dankali ne, kullum babba kan ƙanana ne take. To sai ya zamanto yanzu wayannan sun fi ba da gudunmuwa a duniyar Afirka. Sai ya zamanto yanzu titin da aka ba da na dogon abin nan ƙarfe daga nan garin zuwa Kaduna yana da muhimmanci, domin bashi ne na dala miliyan 500, wanda a zuwan yanzu wannan gwamnatin kusan ta biya. Kuma bashi ne da ba irin bashin can da ka sani ba ne, bayan shekara 10 sai ta zama biliyan 100 daga biliyan 10, wanda ake cewa partnership ne wannan. Ba taba kuɗin ƙasar ka ba, ba taba kusan kuɗin can ba, kawai an yi amfani da abubuwan da suke bayyanannu, kuma su waɗannan abubuwan da aka yi bayyanannu za su dinga samar da harkar samun kuɗi, wanda ita China abin da take yi kenan. To ita ma Rasha a yanzu nan baka ganin abin da ya faru a Mali? Mali ai renon ƙasar Faransa ce. Ta kori Faransa, ta yi fatali da Faransa, ta ma yanke hulɗan jakadanci da Faransa, kuma ta yi sabon central bank, wato babban bankin ta, wanda ba ruwanta da ƙasar Faransa, wanda kuma shauran ƙasashen nan ba da jimawa ba za su koma yin haka. To abin da kawai na ayyana, akwai abu biyu zuwa ɗaya: ko dai su kashe shugaban ƙasar Faransa, Mali, ko kuma Allah ya taimake shi ya nasara. Idan kuma ya nasara, shikenan, za ta zama yar lele a duniyar Afirka ta Yamma nan ba da jimawa ba, idan Allah ya taimake ta. To wayannan abubuwan irin su shine yanzu ya zama barazana wa ita duniyar Amerika da ƙawayenta NATO, domin in ka je ka ɗauki Belgium, daidai da Toro Local Government ta fi Belgium girma a duniya, amma wai ƙasa ce wadda har ta yi mulkin lukiya, mulkin menene, mallaka. Wannan Belgium nan da kake ji. To akwai abubuwan da idan baka san su kai ma mun bari gaya maka, duk duniya ba ƙasashen nahiyar da ta kai nahiyar Afirka girma. Amma ba an sa ta a tsakiya ba haka yar Afirka, ƙasashen ku 50 da wani abu. To ga man ƙasar da take da ƙasashe 50 da wani abu, amma girmanta ya fi yadda kake tunani. Duk duniya ba wata nahiyar da ta kai ta.
Kai wannan har Asiya.
Duk wata duniyar da ka sani ba wadda ta kai Afirka.
Amma sai aka yi muku dan map ta aka ba saboda ko tun a nan wurin an menene, an narrowing ɗin tunaninku cewar ba ku da yawa.
To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu akan wannan maudu'i.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Alhamis kenan. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Hassan Sardauna, da kuma madadin ita wannan wato hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa, muke cewa mu yini lafiya.
Hausawa kan ce abu na.